Naira tiriliyan 1.7 aka kashe don gyara wutar lantarki a Najeriya a shekarar 2020 zuwa shekarar 2023 da ta gabata, kamar yadda jaridar Premium Times ta ruwaito. Sai kuma biliyan 450 da aka kashe a shekarar 2024, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ce. Gwamnatin Najeriya bata runguma hannunta ta zauna ba, duk da ba yanzu aka fara samun wannan matsala ba. Amma a cewar ministan wutar lantarki Adelabu, ya ce Najeriya za ta ɗauki salon ƙasar Egypt don gyara da inganta wutar lantarki tare da samar da ita da arha ga 'yan Najeriya, wanda har ya kira ƙasar da abin koyi ga sauran ƙasashe, duba da yadda suke gudanar da salonsu wajen inganta wutar lantarki a ƙasar. Haruna Sha'aibu, mazaunin jihar Kaduna mai sana'ar buga fiyo wata, ya ce, babban tashin hankali ne raguwar hada-hadar kasuwa da suke samu sakamakon rashin wuta.
Har ga Allah muna samun matsaloli na wutar lantarki wanda muke amfani da wannan wutar lantarki muna aikin gidan ruwa, kuma muna samun abin da muke cin abinci da shi. To gashi yanzu ba mu samu isasshen wutan, ga wutar ta yi karanci, gashi kuma yanzu jama'a muna cikin wani yanayi na ƙalubalen rayuwa akan wutar da ake ba mu yayi yawa a jikin bil ɗinmu. Har ga Allah kuɗin yayi yawa. Ba a ban mana isasshen wutan da za mu samu mu aiki, mu samu abin da za mu ciyar da iyalanmu, gaskiyar magana. To gashi gaskiya faman da muke ta yi kenan, kuma korafin da muke yi kenan akan wannan matsalar wutar lantarki. Da a rana muna buga fiya wuta kamar leda 1000 haka, amma yanzu wallahi da ƙyar muke samu muna buga leda fiya wuta 50 ko 100 a ɗauke wutan, kuma ga kun linka mana kuɗin da muke biya a bil ɗinmu.
Akwai yiwuwar Najeriya za ta iya magance wannan matsala ko haka za a ci gaba da tafiya? Sadiq Ahmad, injiniyan wutar lantarki, cewa ya yi, akwai hanyoyi da dama da ake bi don ganin wutar lantarki ta yalwata a faɗin ƙasar.
Mun sani cewa akwai dai population, sannan kuma akwai ainihin matsala ta ƙarancin ruwa da ke a wannan dam na generation ɗin wutan lantarki, saboda injinan nan dole sai a cikin ruwa, kuma akwai yanayi wanda ake kaiwa wanda suke buƙatar ruwa, sakamakon lokacin kuma ruwan ya ɗan ja har sai sadda ruwa ya samu saukowa sosai da sosai, ruwan sama. Sannan kuma baya ga haka, irin ci gaban da ake ganin ake fuskanta a yanzu, musamman ta fuskar ɓangaren sa mitocin nan da za a yi, mitocin nan za su taimaka gurin ainihin samar da sauƙin samun wutar lantarki in Allah da, saboda sakamakon idan muka duba akwai irin random appliances wanda suke amfani in a daytime wanda ba su da kusan wani control haka, amma idan aka ce mita ta samu ta yawaita, to in Allah so da za a samu sauƙin samun wuta fiye da yadda ya kamata.
A yayin da ake kashe maƙudan kuɗaɗe don samarwa ƙasar ingantacciyar wutar lantarki, a ta ɗayan gefen kuma farashin da aka ƙayyade yake ƙara hauhawa lokaci zuwa lokaci, wanda ƙarin na baya-bayan nan shine wanda aka sanar a ranar 27 ga watan Fabrairun shekarar 2025, inda masu amfani da tsarin Band A za su biya Naira 209.5 a duk kilowat na awa ɗaya da yarjejeniyar samun wuta ta tsawon awanni 20. Sai kuma Band B za su biya Naira 68.78 duk kilowat na tsawon awanni 17 zuwa 18. Masu tsarin Band C kuma za su biya Naira 55.52 su samu wuta ta tsawon awanni 12 zuwa 16 a duk rana. Su kuma masu Band D za su biya Naira 46.4 kuma su samu wuta ta tsawon awanni 8 zuwa 12 a kullum. Na ƙarshen su ne masu tsarin Band E da za su biya Naira 46.4 sana su samu wuta ta tsawon awanni 4 zuwa 8 a kullum. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.